أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Ubangiji ce wazkurullaha, ko ambaci Allah fi ayyamin ma'dudat, a cikin kwanaki da ake kira ma'dudat, su ne ake kira ayyamut tashriqi, wato ranar 11 da ranar 12 da ranar 13 ga wata. Ko ka ce musu ayyamun ma'dudat ko ka ce musu ayyamut tashriq. Akan ce musu ayyamut tashriqi saboda a wancan lokaci idan an je aikin hajji ranar sallah, wato 10 ga wata, an yanka dabbobi, ba su da deep freezer irin tamu ta yanzu da suke ajiye nama, sai su yayyanka naman su yi fale-fale da shi ta yadda baya da kauri, sai su shanya shi akan duwatsu ya bushe, kamar a yadda muke yin kilishi yanzu, dan a daɗe ana amfani da shi. Waɗansu ma har sai sun tafi garinsu da irin wannan nama, waɗansu kuma dai ko da ba su tafi garinsu da shi ba za su ajiye shi wato ta yadda bai lalace bai da su ci. Miskinai da aka ba za su ɗauki kwanaki suna amfani da shi ba tare da ya lalace ba. Kaga dabaran ajiyewa kenan. To tun wannan raba naman da ake ko shanya shi da ake shine tashrik din, saboda akan fito da shi rana dan saboda rana ta gasa shi ya bushe ba tare da ya lalace ba. Ina fata an fahimta. Wadhkurullaha, ku ambaci Allah fi ayyamin ma'dudat, a cikin kwanaki waɗanda suke ma'dudat, wato kwanaki guda uku, 11 da 12 da 13 ga wata. Faman ta'ajjala fi yawmaini, wanda yayi gaggawa yayi jifa a ranaku guda biyu, 11 da 12, shikenan ya baro Mina ya dawo Makka ya zaman sa, fala isma alaihi, babu laifi a kansa. Wa man ta'akhkhara, wanda ko yayi jinkiri har ya kai ranar 13 ga wata, yayi jifa a ranar 13 ga wata, to shi ma fala isma alaihi, babu laifi a gare shi. Amma dukansu guda biyun, da na farkon da na biyu, limanittaka, ga dai wanda ya takawa. Du fa inna khayra zadi taqwa wattaqun ya ulul albab. Ma'ana dai ana buƙatan takawa a cikin aikin haji, shi yasa aka yi ta maimaita ta, wattaqullaha inna Allaha sari'ul hisab, wattaqullaha wattaqullaha, an maimaita ta cikin waɗannan ayoyi na aikin haji. Da akwai buƙatan mutum lalle ya tsaya kan abin da shari'a ta ɗora masa, ya lizinci tauhidi kar ya yi shirka, ya lizinci sunna kar ya bid'a, ya lizinci da'a kar ya sabo. Haka ake buƙata cikin aikin haji, shine tamamu taqwa din. A samu cikakken tauhidi da babu kura ko dattin shirka a tattare da shi, tabbatacciyar tsayuwa kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da mai aikin haji zai yi ya tabbatar manzon Allah ne ya koyar. Kar ka je ka kama waɗansu ibadoji kana ta yi baka san waye koyar da kai su ba. Kar a je ana sayar maka da waɗansu ƴan littattafai kana ɗauka kana karanta baka san menene abin da suka kunsa ba, kana karanta addu'a da baka sani ba. Ko irin mutawwifun ɗin nan su zo su yi layi da ku wajen su 20 suna Allahumma, kuma kana Allahumma kaza wa kaza kaza wa kaza, kana maimaita kai baka san me yake cewa ba, shi ma bai san me yake cewa ba. Yawancin su ma jahilai ne, ba abin da suka sani. Kawai da ya ganka ne shi fari ne sai ya ce Alhaji tawafi tawafi ko ziyara ziyara, shikenan kai kuma sai ka bi shi ku yi ta yi, da inda ya kamata a ziyarta da inda bai kamata a ziyarta ba. Duk inda ya ga wani kogon dutse sai ya ce wai ka tsaya a wajen wai ka addu'a, sai ce addu'a du'a du'a. Ka san kuma tun da ya ce du'a ko baka jin larabci dai ka san me yake nufi, ya daga hannu ma'ana wai ka yi akan 50 ba, ba abin da ya masa zafi aikin hajjin ka yayi ko bai ba. Da haka tun daga gida yadda ka kashe kuɗi zaka tafi aikin haji ko za ka kashe kuɗi ka tafi umara, ka tambaya kafin ka tafi. Dan Allah cikin mu wane ne wanda zai je aikin haji wanda zai nemi wani malamin suna ya ce a nan garin Maiduguri, ko in dan Kano ne ya ce a nan Kano, ko in dan Kaduna ne ya ce a nan Kaduna, ko in dan Zaria ne ya ce a nan Zaria, wane ne shahararren malamin sunna wanda lalle an san shi da bin diddigi duk abin da zai yi abin da manzon Allah ya ne? Ce akwai malam wani, akwai malam wani, akwai malam wani. Ya je same shi a gida ya ce ina son zan je aikin haji, yanzu ya rage saura wata 6, dan Allah ina son ka bani lokaci in za ka yi min alfarma in rinka zuwa wurinka a kowane mako, kwana 2 ne kwana 3 ne, dan ka koya min yadda za a aikin haji bisa ga sunna. Waye yake yin wannan? Waye zai je umara yi wannan? Kowa gani ke idan ya biya ya tafi shikenan, zai je yayi, Allah ya karɓa ko kare karɓa bai dame shi ba. Sai mutum ya biya, sai ya biya wa matarsa, ya biya wa ƴaƴansa, ya biya wa jikokinsa. Akwai wanda ma dan alfahari ce ake ai an rufe gidan gaba ɗaya, ma'ana da Alhaji da hajiya ta ɗaya da hajiya ta biyu, in ma da ta duk dai sun tafi gaba ɗaya, an rufe gidan ba kowa a gidan, an tafi umara. Amma fa ba a iya ba aka tafi.
Ba iya ba ka tafi, sai ka je ka ga mutum ya ihrami, tun daga lokacin da ya ihrami ya ban dantsansa a waje. Wace maka wannan? Ka ga mutum kamar shago sarkin dambe, dantsansa yana waje. Wa ya faɗa maka? Kawai ya ga waɗansu suna yi shi ma yayi. Ya ɗauki wani garjejen tarbiyya rataya a wuyansa, ba abin da ya masa zafi. To dan Allah mu ji tsoron Allah, mu sani cewa muna ibada ne dan ta karɓo, ba wai kawai dan mun yi ibada a matsayin wani abin da za mu yi wa juna alfahari da shi ba. In zaka tafi umara sai ka nemi wani malamin sunna ya baka kwana 2, ya baka kwana 3, ka zauna ka bi diddigi a koyar da kai aikin umaran nan duka menene? Ihrami da zaka ɗauka, dawafi, sai sa'ayi, sai aski, shikenan an gama umarar. Cikin minti 30 sai mutum ya umara ya gama, in ba ya samu cinkoso da yawa ba na mutane. To wannan abin da zaka yi sai malami ya zo maka sharhin sa, ko ya ce zo yau mu yi dawafi, gobe ka zo mu yi sa'ayi, jibi ka zo menene, kuma da an yi wannan an riga an gama umara kenan. To sai ka kaje ka aikin ka bisa ga dacewa. To amma wani lokaci girman kai, wani lokaci ji da isa, wani lokaci jahilci, sai mutum ya je ibadar kuma bata karɓa ba. Dan Allah ba a masa tilas, dan dole sai ka koya kafin ka iya. Fasalu ahla dhikri in kuntum, ku tambaye masu ilimi in ba ku sani ba. Sai ka ce ba zan tambaya ba, ka ki tambaya kawai ka je kai da ka. To kaga ai ba za ka yi wa Allah tilas kuma shi kuma sai ya karɓa ba. Da haka lalle muna nasiha ga 'yan uwanmu musulmi waɗanda Ubangiji ta Allah ke ba su dukiyoyi ko na zuwa aikin haji ko na zuwa umara, cewa abin da ya fi muhimmanci da ya kamata su fahimta shine lalle in za a je a je da dukiya ta halal. Sharaɗin karɓan aikin hajjin a yi shi da dukiya ta halal. Abu na biyu, lalle kafin a tafi a samu wani masani a yi garkuwa da shi ya koya wa mutum yadda zai wannan aikin haji. Lalle mutum ya nemi wani karatu da wani malami ya aka yi bayanin aikin haji ya saurara, in ma bai fahimta ba ya ƙara saurara, ya tambayi waɗansu, lalle ya ma rubuta waɗansu ababai don ya tafi da su bisa ga ilimi. Lalle idan zai tafiya ya nemi abokin tafiya na gari. Yana daga cikin abu mai mahimmanci in za mu yi tafiya ba ma lura da shi, wanda a wurin magabata ba ƙaramin aiki ba ne ba. Idan mutum zai tafiya daga nan zuwa Zaria, daga nan zuwa Kaduna, daga nan zuwa Abuja, ballantana daga nan zuwa Makka, sai ya ga a group ɗin suwa ya kamata ya tafi. Ya ga akwai wani malami na sunna, a ba malamin sunna, amma akwai wani mai lazantar makarantar sunna koyaushe yana nan, duk inda aka yi wani karatu yana wajen. In ma baka samu malami yana cikin group ɗinku ba, ka samu wani mai yawan halartar karatu yana ciki, wani wanda ya yi yaƙi da jahilci, lalle ya san abin da yake wajen ibada, ko ba malami ba ne ya kore wa kansa jahilci, to sai kasance ka shiga duk yadda za a yi jirgin ku ɗaya lokacin da za ku tashi har ku je ku dawo a ciki. Ibada ce fa, ba wasa ba ne, ba wai yawon shaƙatawa mutum ya tafi ba. Ya kamata takawa ɗin nan da Allah ya jaddada a cikin aikin hajji mu kiyaye ta. Wa man ta'akhkhara fala ithma alaihi liman ittaqa wattaqullaha, ku tsoraci Allah. Kun ga takawa sai mai ta shike. Wa alamu annakum ilaihi tusharun, ku sani cewa ya zuwa gare shi za a tara ku a ranar tashin kiyama. Allah da ya ce faman ta'ajjala fi yawmaini, wato 11 12 kenan. Wa man ta'akhkhara, wanda ya jinkiri har ya kai rana ta 13 kenan. Jifa ta farko ta ranar sallah da ake amina, Jamratul Aqaba kadai ake jifa. Wuraren jifa ɗin nan guda uku, lokacin da ka taho daga Muzdalifa ka zo Mina, ba ruwanka da na farko, ba ruwanka da na biyu, sai na uku wanda daga shi zaka kama hanyar tafiya Maka, shi zaka jefa da duwatsu guda bakwai. Amma jifa ta ranar 11 da 12 da 13 ga wanda zai jinkiri kai 13, duka waɗannan ababen jifan guda uku za a jefa. Ma'ana na farko dutse bakwai, na biyu dutse bakwai, na ƙarshe ma dutse bakwai. Ranar 12. Idan daga ranar 12 kana shirin zaka tafi a rannan, to kai iyakacin ƙoƙarinka ka tabbatar ka fita daga Mina kafin rana ta faɗi. Idan ka bari har rana ta faɗi kana Mina, to dole sai ka tsaya ka yi jifa 13 ga wata. In ko ka fice daga Mina kafin rana ta faɗi shikenan. Wannan shine ka'idar da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayar. Dan haka wannan shine tsarin yadda ake jifa, kuma a cikin ladabi, kuma dutsen da ake yin jifa da shi kanana ne, ba a san a ɗauki manya-manya. Abdullahi dan Abbas ce manzon Allah ya umarce ni in ɗauko masa duwatsu zai jifa. Yace sai na ɗauko masa duwatsu mislu hazal khazfi, kamar duwatsu waɗanda ake wasa da su, wanda yara za su ɗora abin nan dutse akan babban ɗan yatsa su ɓalla shi haka su jefa shi. Kaga wannan ƙaramin dutse ne wanda bai fi kan ɗan yatsan ka ba, ba ma babban ɗan yatsa ba, kila ɗan yatsa manuniya kamar kan wannan dutsen shi ake jifa da shi. Da manzon Allah ya gani sai ya ce madalla bi amsali haula'i farmu wa iyyakum wal ghuluw fi din fa innama ahlaka man kana qablakum al ghuluw fi din.
Yace da irin wannan za ku yi jifa, kar ku ƙara, ku kiyaye zurfafawa cikin harkar addini, domin abin da ya halakar da waɗanda suke kafin ku zurfafawa cikin harkar addini. To sai ka je ka samu waɗansu sun ɗauki dutse manya-manya, wai tun da dai shaidan za a jefa bari ya more sosai, sai ɗauki babban dutse, wani ma ya ɗauki silifar da jefa, wani ma ya ɗauki tsumma, wani kuma ya tara duwatsu ɗin da yawa ya watsa. Wani bayan ya gama guda bakwai duk sai ya ga bai huce ba, duwatsun da mutane suka jifa sai ya tattaro ya tattaro sai ya watsa, la'anatullahi alayka ya shaitan, yana jefawa da ƙarfi, Allah tsine ma ya shaitan, yana jefa. Ya zama wasa cikin addini kenan. Allah ce wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Kaga wani na shewa yana dariya ya more ya jefi shaitan. Waɗansu sai su taho har suna yi wa juna wai irin gatsai ɗin nan, a ina ka same shi? Ce ai a kan na same shi. Yaushe ka gan shi ballantana ka samu kanshi? Ya zama wasa cikin addini. Wallahi duk bai halatta ba. Ya kamata duk lokacin da za mu je aikin haji ko umara mu je cikin ladabi, kar mu biye wa abin da waɗansu jahilai suke yi. Ko da mun ga fararen fata ne, jahilan da ke cikin su sun fi namu yawa. Dan yadda ake karatun addini a ƙasashen mu ba a yin karatun addini a ƙasashen su. Don haka sun fi mu jahilai da yawa, marasa waɗanda ba su san komai ba game da addini. Amma da mun gansu da fari sai su yi mana kwarjini, sai mu ɗauka cewa sun san abin da suke yi. Yanzu ya zaka da ƙasar Taki wanda an kafa daular musulunci shekaru mai yawa, amma Kamal Ataturk ya zo ya rushe gaba ɗaya musuluncin, aka rushe shi, hatta kiran sallah ma aka rinka yi da yaren Turkanci. Ba yadda baka ce Allahu akbar Allahu akbar, sai dai ka fassara shi da yaren. Kamar yanzu kawai Bahaushe ya zo ya ce Allah mai girma, Allah mai girma, Allah mai girma, a madadin Allahu akbar Allahu akbar. Haka Kamal Mustafa Kamal Ataturk ya sa aka yi fa, wanda kiran sallah ma an mai da shi yaren Turkanci. Ya za ka yi da irin su Tunusiya wanda malami bai isa fito ya karantar da addini ba? Aure biyu ma idan ka yi jarima ce, ka keta dokar ƙasa, sai an ɗaure ka. Ka yi aure biyu, wai duk waɗannan ƙasashen Laraba ne, kuma duk ana lissafa su cikin ƙasashen musulmi. Mace ko ta sa hijabi a jami'a ta gwamnati ko wata makaranta ta gwamnati, cap ai jarima ce, ta keta dokar ƙasa, ta keta hurumin ƙasa. To kaga irin mutanen da suke a wancan tsarin ka kwatanta su da mu? Akwai ƙasashen Larabawan da Amerika ta musguna musu, hatta a littafi na koyon Larabci irin ka game da wannan, a ce ga Zaidu ya haɗu da Khalid, Zaidu ya ce, aka ce domin idan kuka yi haka ai ba ku girmama feelings ɗin waɗanda suke kiristocin ƙasar ku ba, tsiraru wanda ba su wuce kashe 5% ba. Wai sai dai a ce kaifal hal, wato how are you, yaya kake, a ba yaya nake ba, assalamu alaikum wa alaikum salam, dan wannan akwai burbushin musulunci a ciki. To mutanen da a syllabus ɗinsu an soke wannan, ya zaka yi da su? Ina fatan kuna fahimta da kyau. Da haka kar ka je ka ga wani fari ya maka kurjini in dai ba wai ka kyankyasa shi ne ka ji shi ya san addini ba. In ka kyankyasa haka ka ji akwai addini to akwai ilimi akwai, amma kawai fari haka nan kawai gau babu addini, yau me amfanin sa ba ilimi? Ya zama farin gauta kenan, ko ba haka ba? Ko jan gauta kenan, ja gau babu addini babu ilimi, to me amfanin sa, me kuma zai ma alfahari da shi? Allah ganar da mu. Wa man ta'akhkhara fala isma alaihi liman ittaqa wattaqullaha wa alamu annakum ilayhi tusharun. Sai Allah ce me?
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. مهاد.
Ubangiji ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, akwai wanda zancensa zai kayatar da kai ya burge ka a rayuwa ta duniya. In dai mutum da mutum ne suke zance, zaka ji maganarsa ta baka sha'awa. Wa yushhidullaha ala ma fi qalbihi, zai rinka shaidar da Allah kan abin da ke cikin zuciyarsa. Yace da kai wallahi abin da ka ji harshe na ya faɗa shine abin da zuciyata ta kudurce. Dul khisam, alhali kuwa mai tsananin adawa ne shi a gare ka. Wa idza tawalla, idan da zai juya baya, sa'a fil ardi, zai yi ta himma da ƙwazo a cikin ƙasa, li yufsida fiha, dan yayi fasadi, wa yuhlikal hartha wan nasl, ya lalata alhartha amfanin gona, wan nasl da kuma dabbobi na mutane na musulmai, idan ya wuce ta wajen dan kyashi da yake wa musulmai. Wallahu la yuhibbul fasad, Ubangiji ta'ala kuwa baya son fasadi. Wa idza qila lahu, Idan an ce da shi wannan mutum ittaqillah, ji tsoron Allah mana, ka daina abin da kake yi na a baki raurau amma a wajen aiki ba ka da kuma ka zama shirme, ko kuma a baki raurau kana faɗin imani a baki amma zuciyarka ta kudurce kafirci, ka zama cikin munafukai. Ittaqillah, ka tsoraci Allah, ka daina wannan mana. Akhazathu al-izzatu bil ismi, sai kawai izza ta kama shi. Abin da ake nufi da izza, ji da kai, ji da isa. Yanzu ne za a yi wa wa'azi, yanzu ne za a ce in daina kaza. Saboda izza din ita, wato abin da ake nufi da izza, mutum ya rinka jin cewa ba wanda ya isa ya sa shi ko ba wanda ya isa ya hana shi. To wannan ya zama akazatul izzatu kenan. Bil ismi, saboda sabo, fa hasbuhu jahannam, wannan mutum makomarsa ita ce wata jahannama, ta ishe shi ita ce jahannama makomarsa. Wala bi'sal mihad, tir da wurin kwana ko wurin shimfiɗa in ya zanto shine wutar jahannama. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi. Ibn Jarir Tabari ya ruwaito cikin littafinsa, haka Ibn Abi Hatim. Ina yawan ambata mana waɗannan littattafai don musaba jin su, don taska ce ta tafsiri na salaf. Wato tafsirin Ibn Jarir Tabari, Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayil Qur'an, da tafsiri na Ibn Abi Hatim, wato ba karamar taska bace wajen abin da ake kira at-tafsir bil ma'thur, wato fassara aya da hadisai, ko fassara aya ta Alqur'ani da maganganun sahabbai, ko fassara ta da maganganun tabi'ai, ta yadda mai tafsiri baya dogaro akan san zuciyarsa ko ganinsa ko tsammaninsa ko zatonsa. A'a, mai sahabi wane ya ce, mai sahabi wane ya ce, mai tabi'i wane ya ce, mai tabi'i wane ya ce. Wato makarantar sahabbai da makarantar tabi'ai ita ce mahangarsa wajen tafsiri. To shi yasa waɗannan littafai ba su muhimmanci, yana da kyau. Da ka kawo aya sai ka ce sahabi wane ya ce, kamar yadda yake cikin littafi kaza, sahabi wane kowa ya san abin girmamawa ne a wurin kowa, a cikin littafi kaza, ma'ana a je a leƙa gani haka ne ko ba haka ba ne ba. Ibn Abbas, Allah shi kare da gare shi, an ruwaito daga gare shi a cikin littafin Jami'ul Bayan na Ibn Jarir Tabari da kuma littafin Ibn Abi Hatim na tafsiri ɗinsa, ya ce wannan aya ta sauka ne yayin da aka kashe wani adadi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani wuri da ake kira Arrajiya tsakanin Makka da Madina. Manzon Allah ya aike su, sai waɗansu 'yan daba, waɗansu irin 'yan farauta daga cikin kafirai suka kama su karkashe su. Sai munafukai suke cewa kaga waɗannan su ba su tsaya gida sun taimaka masa ba, su ba su je sun isar da saƙon shi ba, sun je sun mutu a banza. Haka suka rinka faɗa a junansu. Amma in sun zo wajen manzon Allah sai daɗin magana, ai muna tare da kai akan addininka, nashhadu innaka la rasulullahi, wallahi kai manzon Allah ne, wallahi kai kaza ne, kai kaza. Har ma zai rinka rantsuwa da Allah, yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, amma a zuciya huwa aladdul khisam. Inda za su samu dama, wa iza tawalla, inda zai juya baya, sa'a fil ardi. Lafazin sa'a yana zuwa da ma'anoni daban-daban a cikin Larabci. Yana zuwa da ma'anan almashiyu, tafiya. An gane ko? Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillahi. Yana zuwa da ma'anar tafiya kenan, as-sa'yu kenan. Sannan yana zuwa da ma'anar aiki din karan kansa, inna sa'yakum la shatta wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'ayaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Sannan sa'a yana zuwa da ma'anar zabura domin aikata mugunyar aiki. Summa adbara yas'a fa hashara fanada fa qala ana rabbukum al-a'la wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Sannan sa'a yana zuwa da ma'anar kwazo kadai kawai, mutum mai kwazo yayi kwazo a cikin al'amuransa. Wai amru kai suke cewa falau annama as'a li majdin mu'assalin kafani ولم أطلب قليل من المال ولكنما أسعى لمجد مؤثل وقد يدرك المجد المؤثل أمثالي. Wato as'a ma'ana ina kwazo da himma don saboda abu kaza da abu kaza da abu kaza kamar yadda ya lissafa. Da haka sa'a fil ardi, sai mutum ya zabura a cikin ƙasa don ya yi barna, li yufsida fiha, don ya fasadi, wa yuhlikal harsa wan nasl, don ya lalata amfanin gona, ya lalata kuma wato annasl, wato dabbobi. Haka Abdullahi dan Abba zai fassara kamar yadda Ibn Abi Hatim din ya rawaito cikin littafin sa na tafsiri. Wani daga cikin malamai na tabi'ai ya fassara li yufsida fiha wa yuhlikal harsa wan nasl, wato ba wai zuwa yake ya kona amfanin gonan mutane ba ko ya kashe dabbobinsu ba, a'a, abin da yake shine wato sai ya je aikin sabo, a sanadiyar aikin saban sai a kame ruwa daga sama, Sai a ɗauke albarkatun ƙasa. A sakamakon haka kaga amfanin gona zai karanci, sannan dabbobi za su mutu idan babu ciyawa dan an yi fari. Shine ma'anan sa'afil ardi li yufsida fiha wa yuhlikal harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Wa idza qila lahu ittaqillaha akhazathu al-izzatu. Kamar yadda nace al-izzatu al-i'tidadu bin nafs, mutum ya rinka ji da isa shine al-izza din. To ji da isa wato iri biyu ne. Ji da isa wanda yake abun yabo, idan mutum ya kasance yana ji da isa ne dan abin da yake kai na imani, ji da cewa lallai imanin da yake kai shi ne abin da ya kamata a yi riko da shi sama da kafircin da kafirai suke kai, sama da dukkan wata fanɗararriyar aƙida da mutane suke kai. Ayyukan ɗa'a da yake kai shi ne abin alfahari da ya kamata mutum ya rinka ji da isa da shi sama da ayyukan sako da masu aikin sako suke ji da su. Da haka Allah ce walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin man kana yuridu al'izza falillahi al'izzatu jami'a. Da haka nan izza ce wadda izzatuhu musahabatun ko mashubatun bil ismi, wato izza ɗinsa da ji da isa a wurin da bai dace a yi izza ɗin ko ji da isa ba. Shine sai a faɗa masa gaskiya sai ce shi ba zai ji ba, amma shi yana son ya faɗa mutane kuma su ji. Kamar yadda wani yake cewa wa nunkiru in shi'ina alan nasi qawlahum wala yunkiruna alqawla hina naqulu. In mutane sun faɗi zance muka ga dama mai musu musu, mu kuma in mun faɗa ba su isa su yi musu ba. Kaga ai izza din kenan ai. Akazatu al-izzatu bil ismi fa hasbuhu jahannam wa labi'sal mihad. Sai Allah ce me?
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Wa minan nasi, amma cikin mutane, man yashri nafsahu, akwai wanda yake sayar da kansa ibtigha'a mardatillah, dan neman yarda Allah. Wato ya yarda yayi hasarar ransa wajen yaɗa kalmar Allah ta'ala, wajen isar da tafarkin manzan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wajen wayar da kan mutane. Duk abin da gaskiya za ta jawo masa ya yarda, ta jawo masa ɗauri, ta jawo masa kisa, in dai gaskiya ce, in dai shiryar manzan Allah zai yaɗa dan neman yardan Ubangiji. Wallahu ra'ufun bil ibad, lalle Ubangiji ta'ala ra'ufun mai tausayi ne bil ibadi dangane da bayi. Waɗansu malamai suka ce Allamu a nan lil istighraq, mai tausayi ne ga bayi gaba ɗayansu, bayi kafirai da bayi mummunai. To sai dai bayi kafirai sun amfana da tausayin Allah ne kaɗai a nan gidan duniya, ta yadda ya rinka saukar da ruwan sama, gonakinsu na jika, ya fito musu da tsirrai su samu abin da za su ci. Bangare ne na tausayinsa, inda ya ga dama da sai ya riƙe ruwan sama. Wannan ya shafi mummunai, ya shafi kafirai, amma a lahira sai mummunai kaɗai banda kafirai. Waɗansu suka ce al'ibad a nan gurin al'ahadiyya ce, lam alif wal lam al'ahadiyya, ma'ana bayin nan sanannu su ne bayi mummunai, Ubangiji ta'ala mai jin kai ne a gare su, ana nufin a lahira kenan. Sha Allah ce.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, udkhulu fi salmi kaffa. A wata ƙira'a udkhulu fi silmi kaffa. Idan an ce as-salmi da yawa sinun fataha ko as-silmi da ya mata kasara, don ma'anarsu ɗaya, yana nufin as-sulhu, wato yin sulhu kenan, ko al-muwada'a, wato neman zaman lafiya, ko as-salamatu, waraka. Haka ma'anoninsa suke kaiwa su komo, sawa'un mun ce as-silmu ko mun ce as-salmu ko ma mun ce as-salamu. Wala taqulu liman alqa ilaykum as-salama a wata qira'a. A wata qira'a kan an ce as-salama lasta mu'minan. Ma'ana ko mun ɗauke shi da kowace ma'ana, ko dai mu ce sulhu ake nufi da shi, ko mu ce abin da ake nufi da shi zama lafiya, ko mu ce abin da ake nufi da shi waraka. To shi sa da yawa a nan gurin malamai suka fassara shi da waraka. In kuma an fassara shi da waraka, sai kuma a fassara shi da musulunci, domin musulunci ne zai zanto waraka ga bawa, waraka daga azabar Allah, waraka daga fushin Ubangiji, waraka daga kaifin takobin mummune idan an zo yaƙi ba za a yaƙe shi ba, waraka ta yadda ba za a ƙwace dukiyarsa ba a matsayin ganima, Udkhulu fi silmi kaffa, ku shiga cikin waraka gaba ɗaya, ko ka ce ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya. Shi yasa za ku ji da yawa daga cikin masu fassara sai su ce ku shiga musulunci. Wannan min babu tafsir bil lazimi, tafsirul kalimati bi lazimiha, wato fassara kalma da lazimin ma'anarta ba da haƙiƙanin ma'anarta ba, domin in haƙiƙanin ma'anarta ne yana nufin zama lafiya. To ko zama lafiya tabbatacce baya tabbata sai ga wanda ya furta kalmar shahada. Ku shiga cikin aminci, ku shiga cikin zama lafiya, ma'ana ku shiga cikin addinin musulunci kafatan gaba ɗaya, kwanku da kwarkwatar ku, kar wanda ya ɗaya akan sabo. Duka ƙudurin zuci da za ku kulle, magana ta baka da za ku furta, aiki na gabbai da za ku aikata, duk ya kasance sun dace ne da yadda musulunci ya karantar. Shine ma'anar udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan, kar ku ce za ku bi hanyoyin shaitan, waswasi irin na shaitan, waɗansu hanyoyi waɗanda ba manzon Allah ya zo da su ba. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi shaitan a gare ku aduwwun maƙiyi ne, mubinin kuma bayyane. Fa in zalaltum, in ku kuka zame daga kan hanya, min ba'd ma ja'atkumul bayyinat, bayan hujjoji da dalilai sun zo muku, fa alamu, to ku sani cewa anna Allah azizun Hakim, lalle Allah ta'ala aziz ne, wato mai ji da izza ne, Hakim ne, sannan ko mai hikima ne. Aziz wanda ba abin da yake gagararsa, Hakim wanda yake sanya kowane abu inda ya dace. Wato babu abu mafi tsari sama da haɗa sunaye waɗanda suka dace da juna a wuri ɗaya. Domin idan aka ce aziz ana nufin wanda ba abin da ke gagararsa, la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Idan an ce Hakim, allazi yada'u al ashiya'a fi mahalliha al munasibati laha, wanda yake sanya kowane abu a inda ya dace da shi. Idan ka haɗa su guda biyu kuma sai su haifar maka da ma'ana ta uku. Bayan aziz ya baka ma'anar izza, Hakim ya baka ma'anar hikima, su ukun ai su biyun sai su haifar da ma'ana ta uku. Izzatuhu la taktadi jawran wa hikmatuhu la taktadi da'afan wa khawara. Domin cikin mutane akwai wanda yake izza, saboda ji da izza sai ya zalunci. To sai aka ce Hakim, shi Allah izzarsa babu zalunci a ciki. A cikin mutane akwai wanda yake yin hikima da dabara, ba wai dan kawai yana da izza ba, a'a, dan sai yayi hikima ne zai kuɓuta daga sharrin mai sharri, in bai hikima ba zai iya fita ba. To sai aka ce aziz. Ina jin ba ku fahimta ba. Ma'ana izzar Ubangiji babu zalunci a ciki, hikimarsa babu ragwanci a ciki. Amma izzar mutane kuwa, duk mai izza ne baya yin zalunci a cikin izzarsa. Galibi masu izza daga cikin mutane mai suke yi? Zalunci. Duk mai hikima daga cikin mutane, izza ce ta sa yi hikima ko ragwanci? Ragwanci ta sa yi dabara don ya sulale ya fice ba a gan shi ba. To Ubangiji ta'ala izzatuhu maqarunatun bil hikima wa hikmatuhu maqarunatun bil izza. Shine ma'anan fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu fa'lamu anna Allaha azizun Hakim. Wani balaraban kauye bai karanta Qur'ani ba, baya da ilimi, ya ji wani yana karanta wannan aya, ya ayyuhallazina amanu dukhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu, sai ce fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Yace kai, fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim, ya ce kai, wannan bai dace a ce zancen Allah ne ba. Tare da cewa ghafuru suna ne na Allah, rahim suna ne na Allah. Yace ka dai duba Qur'anin nan naka, wannan dai bai dace a ce maganar Allah ce ba. Sai mutumin ya duba, oh, fa in zalaltum min ba'd ma ja'atkumul bayyinatu fa'lamu anna Allaha azizun Hakim. Yace yawwa, wannan shine ya dace. Yace domin tsoratarwa da firgici yake bayarwa, da ya ce idan kuka kauce bayan shari'a ta zo muku, ku sani Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Ma'ana ba ya zama ya tallata muku ku kauce ba. Duk wanda ya faɗi haka ya so a yi masa da'a ko ya so a saba masa? Ya so a saba masa kenan. Allah ko baya so a saba masa. Amma idan kuka kauce bayan shari'a ta zo muku, fa'alamu anna Allah azizun Hakim. Ku sani Allah aziz ne, wato mai izza ne, Hakim ne ko mai hikima ne. Wannan ya so a saba masa ko ya so a yi masa da'a? Ya so a yi masa da'a kenan. Ma'ana kowace kalma ta dace, duk da cewa gafurur rahim sunan Allah ne, amma azizun Hakim shi ma sunan Allah ne. Amma in ka ɗauki gafurur rahim ka kai inda bai dace ba sai ya zanto ba su yi macin da sauran kalmomin ba. Idan ka ɗauki azizun Hakim ka kai inda bai dace ba sai ya zanto babu sabawa da juna, ba sabo da juna tsakanin shi da sauran kalmomin da ke wajen. Ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 21 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 209 cif cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 210. Mai Allah ta'ala ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Ubangiji ce hal yanzuruna, shin akwai abin da mutane suke jira ne? Illa an ya'tiyahum Allah, face Ubangiji ta'ala ya zo musu fi zulalin min al-ghamami, wato a cikin wani irin girgije, a wato ko kuma cikin waɗansu irin inuwoyi min al-ghamami na girgije, wal mala'ika, sannan kuma mala'iku ma su zo musu, wato a ranar tashin kiyama kenan. Mutane babu abin da suke jira face zuwan ranar tashin kiyama, sawa'un sun shirya mata ko ba su shirya mata ba. Inna sa'ata la'atiyatu la raiba fiha, lalle tashin kiyama abu ne da zai zo babu makawa game da hakan. A wannan rana Ubangiji ta'ala zai zo kamar yadda ya ba da labari, haka mala'iku ma za su zo kamar yadda ya ba da labari. Ubangiji ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allah fi zulalin min al ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al amru. A lokacin an riga an zartar da al'amari, matuƙar sama ta kece, an ga wani irin girgije kuma mala'iku sun sauka, Ubangiji ta'ala kuma zai zo zuwa da ya dace da shi. Dole mu yi imani da zuwansa, amma ba za mu iya yin bayanin kaifiyar zuwansa ba. A yaya zai zo, zuwa irin naka ko irin nashi ko irin nasu? A'a, zuwa da shi kaɗai ya san yanayin zuwa, amma tun da ya ba da labari dole a yi imani. Ina fata an fahimta. Wannan tana ɗaya daga cikin ayoyi da suke tabbatar da sifofi na Ubangiji ta'ala. Wannan sifa ce, sifa kuma ta fi'il, ba sifa ta zati ba. Da akwai sifatu zat, akwai sifatu fi'il. Sifatu zat kamar ji, kamar gani, kamar ilimi, duk sifofi ne na zatin Ubangiji ta'ala. Amma sifa ta fi'ili, wato sifa ta aikinsa subhanahu wa ta'ala, kamar saukarsa lokacin da 1/3 na dare ya rage a kowane dare, kamar yadda hadisi ya bayar da haka din, ya ba da labarin haka, kamar zuwansa a ranar tashin kiyama, kamar yadda wannan aya ta yi bayani. Ina fata an fahimta. Dole mu gaskata zai zo, amma idan wani ya tambaye mu yaya, wane irin zuwa ne, a yaya zai zo, sai mu ce tambayar ka cewa yaya zai zo ko wane irin zuwa ne, ba mu da amsar ta, shi kaɗai bai wa kansa sanin yaya zai zo, amma tun da ya ba da labari dole a gaskata. Ina fatan kuna fahimta. Hadisi ya tabbata wanda Imam Tabarani ya rawaito cikin Mu'jam al-Kabir nashi, haka Imam Abdullahi dan gidan Imam Ahmad bin Hanbal a cikin littafinsa mai suna As-Sunnah. An ruwaito hadisin wato ainihin daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare da a gare shi. Abdullahi dan Mas'ud daga manzon Allah, manzon Allah ya ce yajma'u Allahu al-awwalina wal akhirina limiqati yawmin ma'lum. Ubangiji ta'ala zai tara mutanen farko da na ƙarshe a wani lokaci, wani wa'adi na wani yini sananne. Kiyaman mutane za su tsaya a tsaye cik 40 sanatan, gwargwadon kirgin shekara 40 na duniya. Mutane suna tsaye, yau mai kumun nasu rabbil alamin kenan. Lalle ranar tsayewa ce wannan. Shakhisatan absaruhum ila sama, sun daga idanunsu suna kallon sama, yantaziruna fasl alqada, suna jiran azartar da al'amari, a ƙara hukunci kowa ya san matsayinsa. Qala ya ce wa yanzilu Allahu azza wa jalla fi zulalin min al-ghamami min al-arshi ila al-kursi. Ubangiji ta'ala zai sauka bayan waɗansu irin inuwoyi na girgije Daga al'arshi zuwa ga wurin da ake kira al-kursi. Al-kursi halitta ne cikin halittun Allah, yana sama. Girmansa ya fi girman sammai da ƙasa gaba ɗaya. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. A sama da kursiyu kuma wato sai wani irin ruwa mai yake riƙe da ruwan babu wanda ya sani. A sama da wannan ruwan sai al'arshin Ubangiji. Shine aya ta ce wa kana arshuhu alal ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wato yadda tartibin yake kenan. Ubangiji ta'ala kuma yana saman duka, dan shi ya fi ƙarfin wani ɓangare na halittar sai kewaye shi, kamar yadda ya fi ƙarfin wani ɓangare na halittar sai ya masa rufi. Don haka baya cikin mutane, baya haɗe da mutane, baya haɗe da halittarsa, yana saman saman halittarsa gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Domin kasancewarsa al'aliyu abin da yake nunawa kenan, a sama da halittunsa, duk halittu suna ƙasa da shi. Ina fata an fahimta. Waɗansu abin da yake ɗaure musu kai idan an yi maganan al'arsh ya daidaita akan al'arsh, sai su ɗauka irin daidaituwar Malam Sa'idu akan kujera ko daidaituwa ta akan kujera. Wannan daidaituwa ce wadda take taktadil mumasa, gangan jikina ya taɓa kujerar, amma daidaituwar Ubangiji ta'ala akan al'arshi ba irin wannan bace ba. Yaya take ba mu sani ba, shi kaɗai bai wa kansa sani, ba bincike akai. Ina fata an fahimta. Da haka da aka tambaye Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, kaifa stawa, ya ce al-istiwa'u ma'lum wal kayf majhul wal imanu bihi wajib was su'alu anhu bid'a. Daidaitan Allah kan al'arshi ya ce sananne ne, kowane mai jin yare idan aka ce al-istiwa ya san me ake nufi a larabci. Yaya ya daidaita, ya ce wannan babu wanda ya sani a duniya, shi kaɗai bai kansa sani. Imani da cewa ya daidaita ya ce ya zama wajibi. Ina fata an fahimta. Tambaya wani ya zo ya tambaya yaya aka yi daidaita, ya ce wannan tambayar bid'a ce. Haka Imam Malik ya faɗa. Amma yanzu gobe sai wani ya ce Ja'far ya faɗa, ko ba haka ba? Ni ko na ce Imam Malik ya faɗa, ba sai a bincika ba a wani littafi ya faɗa, kaga sai a ƙaryata. Amma tabbas Imam Malik ya faɗa, tabbas Ummu Salama matar manzon Allah ta faɗa, tabbas wato Rabi'atul Ra'ayi, Rabi'atu bin Abi Abdurrahman Ra'ayi wanda yake malami ne na Imam Malik, shi ma ya faɗa. Duk ga littattafan, duk ga bayanan su nan, duk gaba ɗaya sun faɗa. Nan gurin mun sha karantawa, mu jawo mu ce a littafi kaza, a littafi kaza, a littafi kaza. Amma idan an tashi ba a cewa wannan mai littafin ƙarya yake, ko kai da ka karanta littafin kuskure kai, sai dai a ce Ja'far ya faɗa kuma ƙarya yake. Haka ne ko ba haka wani ba? To summa yunadi munadin, sai mai kira yayi kira, ayyuhan nasu, ya ku mutane, alam tardaw min rabbikum, shin buku yadda ba da abin da Ubangijinku ya zartas? Wato Imam Tabarani ya ci gaba da ambatan hadisin da tsawonsa, dan hadisi ne mai tsawo, amma inda ya shafe mu, inda yake da alaka da ayar, daidai inda muka kawo. Ina fata an fahimta. Al-Imam Ibn Kasir ya kawo wannan tafsiri, ya kawo wannan hadisi a cikin tafsirinsa. Imam Ibn Mardawaihi ya kawo wannan hadisi a cikin tafsirinsa daidai fassarar wannan aya, hal yanzuruna illa an ya'tihumullahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ika wa qudiya al-amru wa ila Allah turja'ul umur. Ya zuwa ga Allah ne ake mayar da al'amura gaba ɗaya. Sal bani Isra'ila, ka tambayi banu Isra'ilawa mana, kam atainahum min ayatin bayyina, nawa nawa muka ba su na ayoyi bayyanannu. Ai mun ba su ayoyi waɗanda ya kamata su gaskata manzan da ya zo musu da wannan ayoyi, amma ba su gaskata shi ba. Wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'athu, dukkan wanda ya musanya wato ainihin ni'imar Ubangiji bayan ni'ima din ta zo masa. Abinda ake nufi da ni'ima a nan gurin annabta da Allah ya turo wani annabi da ita, a madadin mutum ya yi imani da ita sai ya yi musayar haka, shine ya karyata. Fa inna Allah shadidul iqab, lalle Ubangiji ta'ala mai tsananin uquba ne ga waɗanda suka ƙaryata ko suka kafircewa abin da ya turo kowane irin annabi da shi na ni'ima, ko abin da ya turo kowane irin annabi da shi na mu'jiza. Shine wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atuhu fa inna Allah shadidul iqab. Ka karanta aya ta gaba? Zuyyina lil ladzina kafaru al-hayatud dunya.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Zuyyina lil ladzina kafaru al-hayatud dunya, an ƙawata wa kafirai rayuwar duniya, sai suke ganin samunta shine makwarar cin nasarar dan adam.
Ya zai ya ci, ya zai ya sha, ya zai ya sami abin hawa, ya zai ya more, ya zai ya shakata, shine abin da aka ƙawata musu. Ba sa tunanin lahira. Wa yaskharuna min allazina amanu, har ma suna yin izgili, suna shakiyanci ga waɗanda suka yi imani. Idan ka yi riko da addini sai su yi maka dariya, su yi maka gwalo, su yi maka shakiyanci, shine yaskharuna min allazina amanu. Wallazina taqaw, waɗanda ko suka yi taqawa, suka tsare dokokin Allah, yi na yi, bari na bari, fawqahum, to su ne a saman kafirai din, yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama. An gane ko? Kamar yadda Allah ce fal yawmal ladzina amanu min al kuffari yadhakun ala al ara'iki yanzurun. To a yau fa waɗanda suka yi imani su ma za su rinƙa yi wa kafirai dariya, alal ara'iki, suna kan gadajensu na ƙasaita na ni'ima cikin aljanna, yanzuruna, suna kallon juna, ko kuma suna kallon kafirai ga su can cikin kaskanci, su ma suna musu dariya, su ma suna ramawa. Shine wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ubangiji ta'ala yana arzita duk wanda ya ga dama bighairi hisabin, ba tare da lissafi ba ko ba tare da hisabi ba. Sai Allah ce
كان الناس أمة واحدة فأنزل معهم الكتاب وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Ubangiji ta mutane da can sun kasance ummatan wahida, al'umma guda ɗaya. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin, sai Ubangiji ta'ala ya turo da annabawa mubashirina, suna masu bishara da gidan aljanna ga wanda ya yi imani ya yi aiki na gari, wa munzirin, kuma suna masu gargaɗi da jan kunne da gidan wuta ga dukkan mutumin da ya kafirce ma Allah ko ya saba wa dokokinsa. Wa anzala ma'ahumul kitaba, Ubangiji ta'ala ya saukar da littattafai tare da su, bil haqqi, da gaskiya, liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fi, don kowane annabi yayi hukunci tsakanin mutane, ko kuma domin shi Allah din yayi hukunci tsakanin mutane fi makhtalafu fihi, cikin abin da suka yi na saɓani. Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi, ya ce mutane sun kasance tsakanin zuwan annabi Adam duniya da kuma turo annabi Nuh tsawon karni ɗai-ɗai, wato ainihin har 10, shekara 1000 cir ana kan tauhidi, babu shirka babu kafirci. Shine ma'anar kanan nasu ummatan wahida, sun kasance al'umma ɗaya, addini ɗaya, abin bauta ɗaya, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Daga lokacin da aka samu tangarɗa shine mutanen da Allah ya turo annabi Nuhu a cikinsu. Faktalafu, sai suka yi saɓani, fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin, sai Allah ya turo da annabawa suna masu bishara suna masu gargaɗi. Ma'ana idan ka karanta kanan nasu ummatan wahida, zaka kaddara kalmar faktalafu sannan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina, domin haɗuwar kan mutane ba shine sababin turo annabawa ba, a'a rabuwarsu ce ta sa aka turo annabawa. Ina fata an fahimta. Don haka Ibn Abi Hatim ya ruwaito magana daga Ubay bin Ka'ab wajen fassara wannan aya, kana nasu ummatan wahida. Ubay bin Ka'ab ya ce kanu ummatan wahida haythu aradu ala Adam ko uridu ala Adam fa fatarahum Allah yawma idhin ala al-islam wa aqarru lahu bil ubudiyya. Mutane sun kasance akan aqida ɗaya, addini ɗaya, lokacin da aka bijiro da su suna matsayin kamar ƙwayar zarra a gadon bayan annabi Adam. Ubangiji ta'ala ya ɗabi'antar da su, ya ɗora su akan haske na fitra, akan musulunci, ya ce da su alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Duk duniya kowa ya ce lalle kai ne ubangijinmu abin bauta.
Shine Ubay bin Ka'ab ce wa qarru lahu bil ubudiyya, suka tabbatarwa da Allah cancantar abautata masa shi kadai ba tare da an hada shi da wani ba. Wa kanu ummatan wahidatan, mutane sun zama ɗaya, muslimina kulluhum, musulmai ne gaba ɗayan su. Thumma ikhtalafu min ba'di Adam, bayan shuɗewar annabi Adam mutane suka yi saɓani. Sai ce wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi, ai anzala al kitaba inda al ikhtilafi. Ubangiji ta'ala ya saukar da littafi ne bayan an samu saɓani, ba kafin a samu saɓani ba. Ma'ana kaga wannan fassara ce ta Ubay bin Ka'ab, wanda ɗalibi ne a makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabi ne. Ina fata an fahimta. Dan saboda haka yana cikin ma zaratan hafizan Qur'ani guda huɗu da manzon Allah ce khuzul Qur'ana min arba: Salim Maula Abu Huzaifa, Abdullah bin Mas'ud, Mu'az bin Jabal, Ubay bin Ka'ab. Zaratan hafizan Qur'ani, hadisin Bukhari da manzo Allah ce in za ku koyi Qur'ani ku koya a wurin waɗannan mutanen guda huɗu. Ga yadda ya fassara. Wannan sai ya wayar mana da kai cewa ashe idan har mutane sun samu saɓani, menene abin da zai gusar da saɓanin da ke tsakaninsu? Saukakken littafin da Allah ya saukar a zamanin su. In lokacin Annabi Musa ne, maganin saɓani a mayar da al'amari zuwa ga Taura. In lokacin Annabi Dawud ne, maganin saɓani a mayar zuwa ga Zabura. In lokacin Annabi Isa ne, a mayar zuwa ga Linjila. Idan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, a mayar zuwa ga alkitabu was sunna. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Idan kun yi saɓani cikin wani al'amari, ku mayar da shi zuwa ga Allah, ku mayar da shi zuwa ga manzon Allah. Mayarwa zuwa ga Allah littafinsa, mayarwa zuwa ga manzon Allah hadisansa ingatattu. Waɗannan su suke warware saɓani a tsakanin mutane, su suke gusar da dukkan wani abu da ke kawo al'umma ta samu ɓaraka a tsakaninta. In ka ga mutane kansu bai haɗu ba, to sun ƙi su koma kan alkitabu was sunna ne. Amma in sun koma kan alkitabu was sunna alal haqiqati la alal majaz, to lalle kansu zai haɗu, babu yadda za a yi su samu saɓani. Ina fata an fahimta. Wa anzala ma'ahum alkitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fi ma ikhtalafu fihi. Ubangiji ta'ala ya saukar da littattafai. Na ce alkitab littattafai saboda al ɗin nan jinsiyya ce, tastaghriqu jami'al kutubil almunazzalati minas sama, ya shafi dukkan littattafai da Allah ya saukar daga sama. Kowane annabi Allah ya turo masa da littafi don Allah ya hukunci tsakanin mutane dangane da abin da suka yi saɓani. Sai Allah ce wa makhtalafa fihi illa allazina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum. Mutane ba su yi saɓani ba a cikin littafi sai bayan abin da aka zo musu da shi na hujjoji, baghyan bainahum, dan zalunci a tsakaninsu. Ma'ana Yahudu da suka saba, Nasara da suka saba, sun yi sabanin ne bayan zuwan hujja, amma kafin zuwan hujja kansu a haɗu suna jiran hujja ta zo. Shine Allah ce lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Wato busu gushe ba, kansu ya haɗu, fata suke ina ma a turo annabin ƙarshen zamani wanda za a baiwa mafificin littafi dan mu haɗa kai mu da shi mu yaƙi waɗanda suke bautar gumaka. Amma lokacin da annabin ya zo kuma ya zanto bai fito a cikin ƙabilarsu ba, sai suka yi adawa da shi. Ina fata an fahimta. Fahadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi bi izni. Sai Ubangiji ta'ala ya shirye da waɗanda suka yi imani limakhtalafu fihi min alhaqqi, zuwa ga abin da mutane suka yi saɓani cikin sa na gaskiya, bi iznihi, da izininsa ya shiryar da mummunai. Waɗanda ko suka yi ta saɓani suka ƙi da aka ƙyale su kan saɓani. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abu Huraira, manzo Allah ce nahnu al-akhiruna al-awwaluna yawm al-qiyamah. Nahnu al-akhiruna, mu ne na ƙarshen zuwa a kirgen al'umma, dan mu ne na ƙarshe, bayan mu ba wata al'umma da za a turo, ba wata al'umma sabuwa. Al-awwaluna yawm al-qiyama, amma a ranar tashin kiyama mu ne na farko. Nahnu awwalun nasi dukhulan nahnu awwalun nasi dukhulan aljannata, mu ne farkon waɗanda za su shiga aljanna a ranar tashin kiyama. Bai da annahum utul kitaba min qablina, tare da cewa an ba su littafi kafin mu, wa utina alkitaba min ba'dihim, an ba mu littafi bayan su sun wuce. Fa hadana Allahu limaktalafu fihi min alhaqi bi izni, sai Allah ya shiryar da mu zuwa ga abin da suka yi saɓani na gaskiya. Suka yi saɓani suka kibi mu, sai Allah ya shiryar da mu zuwa ga wannan abin sai muka bi, bi iznihi, da izininsa. Fa hadha al-yawm alladhi hadana Allahu lahu. Manzo Allah ya faɗi wannan hadisi ya dace ranar Juma'a ne, sai ya ce wannan yana cikin ranar da Ubangiji ya shiryar da mu zuwa gare shi. Wan nasu lana tabu'un, wato mutane za su yi mana biyayya ne a cikinsa. Gadan lil yahud wa ba'da gadin lin nasara, ya ce gobe Asabar ta Yahudu ce, jibi Lahadi ta Kirista ce.
Yace amma mu wannan ita ce ranar mu wadda Allah ya shiryar da mu, wadda su aka shiryar da su ba su shiryu zuwa gare ta ba. Ina fata an fahimta. Fahadallahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaqqi bi idnihi wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Ubangiji ta'ala yana shirye da wanda ya so ya zuwa ga tafarki wanda madaidaici. Ya Ubangiji, ka shirye da mu zuwa ga tafarki madaidaici. Don haka duk lokacin da al'umma ta samu saɓani, abin da zai kore saɓaninta shine littafin da Allah ya saukar, maganganun annabin wannan al'umma shine zai warware saɓani tsakaninta. Tunda annabi ya ba da labarin al'umma za su rarrabu, kuma annabtarsa ta tabbata dan gashi al'umma sun rarrabu. Domin da ya ce al'ummarsa za ta rarrabu har kashi 73, duk gaba ɗaya 'yan wuta ne sai kashi ɗaya na 'yan aljanna. Tabbatuwar annabtar shine sai a ga gashi al'ummar ta rarrabu. Domin mutum da zai iya karyata wannan hadisin ne 'yan al'ummar kanta a haɗe ke wata rabu ba, amma ta rabu har sama da 73 ɗin ma, ma'ana 73 manya-manyan kaso kenan. Amma ƙarƙashin kowane kashi kuma akwai rabe-rabe na cikin gida, saboda ka'idar da muka karanta a baya ta fa'inta wallahu fa inna ma hum fi shiqaq. In mutane sun saba wa nassin da aka turo musu, to akan ƙaryarsu kuma kansu ba zai haɗu ba, sai sun saba a tsakaninsu. Ina fata an fahimta. To kaga in har al'umma tana son ta koma zuwa ga abin da wato zai zame mata maganin saɓani, sai ta koma zuwa ga littafi, ta koma zuwa ga maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da aka tambaye manzon Allah dangane da rarrabuwar da yadda za a karkasu, sai ce gaba ɗaya 'yan wuta ne in ba kashi ɗaya ba. Kashi ɗaya ɗin da zai rayu aka ce su wane ne? Ce ma kana ala misli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, wanda yake kan irin abin da nake kai yau ni da sahabbaina. A ranar da annabi yayi wannan maganar ya ce wanda ya kasance akan abin da nake yau ni da sahabbaina. Akwai wani tafarki ba na annabin ba? Akwai wata hanya ba ta annabin ba? Akwai wata ɗariƙa ba ta annabin ba? Akwai wata shiriya ba ta annabin ba? Yace wanda